Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo Data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Gyaɗan guda nawa ne?
Guda 500 ce, oga. Ko a ƙirga ma ne?
Wasu kawai. Zan baka miliyan 5 ka kai ma Ikenna. Wannan kuɗin wato kayan da zai kawo nan gaba ne. Idan ya samu kayan, zai kira ka, sai ka je ka karɓa ka kawo. Sai kuma zan baka 500,000 kamar yadda aka saba. Idan ka sake kawo wasu kayan, zan ƙara maka 200,000. In ka sake kawowa nan gaba, zan sake ƙara maka 300,000. Duk lokacin da ka ci gaba da kawowa, za mu riƙa tarawa har sai mun samu adadin kayan da muke so, kuma duk kawon da kai zan riƙa ƙara maka.
Godiya nake, yallaɓai. Allah ya saka da alkhairi.
Larabi!
Oga. Gano oga.
Shiga wannan gurin ka duba kan tebur, za ga wannan kuɗin da na je kawo duka.
An gama.
Sai oga.
Ba na son wasa.
In kan mi dilli lungu.
To, Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin, amin.
Ardo, Allah sai ne.
Laraba, noi?
Jiya na yi mafarki. Kuma tun da na farka ban sake yin bacci ba, na yi mafarkin Shatu.
To. Amma a mafarkin ya kika ganta?
To, Shatu lafiyanta ƙalau, kuma ta yi ƙalau da ita, fiskanta har sheƙi yake yi. Ba ta da wata damuwa. Sai take tambaya ta ina baffanta. Na ce mata yana ciki. Har ta tashi ta shiga ta tafi. Tun da na farka dai ban sake koma bacci ba.
Ai wato dole ki ganta cikin murna da farin ciki, kuma fuskarta ta yi sheƙi saboda ta zama abun alfahari kuma abun kwatance.
Amma dai inda za ka amince dai, da ka bar ni na je na ganta.
To, Laraba, ni ɗin ma fa ina so in je in ganta. Muka yin waya ai. Ke ma ba kuna yin waya ba?
To aini muna waya da ita, amma dai ina so in je ni har Dungu in ganta ne. Saboda ina so in je in ga halin da take ciki. Mutane a ƙauyen suna ta yin jita-jita cewa wasu ba sa son ta.
Wato Laraba, dama kin san dole ne waɗanda ba su karɓi kiriya ba su tsane ta. Duk da dai ina haɗuwa da wasunsu daga cikin wanda suka musulunta a kasuwa, suna ce min Dungu ana lafiya, kuma suna neman iliminsu, suna ibadarsu ba tare da tsangwama ba.
Haka ne, amma dai ina so kam in je in ganta.
To, shikenan, sai mu je.
Yaushe za mu je?
Yango, gobe insha Allah.
Allah yaro amin. Barka ma, dawo lafiya.
To, Allah renu yetti. Madalla.
Yawwa.
O woɗi. Yawwa.
Dole ki yi hankali da Langa. Ni ma duk da shagwaɓa ni da baba ya a gabansu, tsoronta nake ji.
Me yasa kike jin tsoronta?
Ubanta, Sunduki baƙin jemage, matsafi ne.
Matsafi?
Ina faɗa miki duk garuruwan nan babu matsafi kamar sa. Kashe mutum a wajensa ba komai ba ne. Ko mai gari ma shakansa yake ji.
Haba Godiya, kina musulma kuma kike jin tsoron wani matsafi?
Ah, ba zan ji tsoron tsafi ba ba Shatu? Shi musulmi baya tsoron tsafi ne?
Godiya, duk wani mugun abu abin gudu ne. Amma duk musulmin da ke ambaton Allah a koda yaushe, babu wani matsafi da ya isa ya ci galaba a kansa.
To yaya musulmin da yake yawan ambaton Allah yake?
Shi ne wanda a koda yaushe cikin addu'a yake. Idan zai kwanta bacci ya yi addu'a, idan ya tashi ya yi addu'a, idan zai shiga banɗaki ma sai ya yi addu'a, haka idan ya fito daga banɗaki sai ya yi addu'a. Idan zai saka sabon kaya sai ya ambaci Allah, sannan idan ya ci ya ƙoshi zai yi hamdala, idan ya yi tuntuɓe zai ambaci Allah.
Wato shi musulmi kullum cikin tuna Allah yake.
Kwarai da gaske. Domin Allah da kansa ya ce, ku kira ni, ku roƙe ni, zan amsa a ko da yaushe.
Ai mu ma mun yi nisa a addu'o'i da Maman Bello.
To sai ki yi ƙoƙari ki haddace su. Amma dai biredin nan yana da daɗi.
Biredin Rufaida ne, daga birni ake kawo mana shi a wata ai lissafi.
Oh, kuma yana zuwa muku nan kinan. To ni ban ma kula ba wallahi sai da kika yi magana.
Gashi nan dai yana zuwa.
Haba, ko da na ji. Ina ci na ji ɗanɗanon irinsa, shi yasa na ce ba zan yi shiru ba sai na yi magana. Ina ji daɗi sosai. Bari in ƙara.
Ka dawo kenan.
Ofisa, ya aikin?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yaya gonar?
A gona alhamdulillah wallahi. Gona ta yi kyau wallahi.
To ina tsaraban mu?
Ai sarkin noma mai yi ne. Idan ga sarkin noma mai isani ba to babu.
Wallahi ofisa ba yawa. Wallahi ba yawa. To ga wannan ofisa a ɗan sha ruwa.
Masha Allah. Yawa.
To mun gode sarkin noma. Mun gode.
Yawa, lafiya. Kuga ga 5,000. Sarkin noma ya bayar. Gashi. Mutumin na ya san darajar jami'an tsaro ga.
Waye ya bada waɗannan kuɗin?
Sarkin noma ne, baka san shi ba?
5,000?
5,000. Yanzu ne ya wuce ma, gashi can.
Abin da mamaki. Mu da ake bawa 200 500.
Tab, ranka daɗe.
Wannan yanzu ya bada 5,000.
Ranka daɗe, ai baka san sarkin noma ba ne. Ai kullum ta nan yake wucewa. Isani kala kala. Wannan ai kaɗan ne.
Kaɗan a haka?
Kaɗan ne oga. Kai ne sabo a gurin nan.
Je ka, fita! Fita ka min gida. Fita! Fita ka min gida. Fita! Je ka. Je ka. Buɗe kunnenka da kyau ka ji. Ba na son ka. Ba na son ganin ka. Ba na ƙaunar ka. Ba na ƙaunar mai ƙaunar ka. Ka ƙara zuwa gidana. Idan don uwarka ne zan iya sakinta ta je gidansu ta zauna, ka dinga zuwa gidansu ka ganta.
A'a, baba. In dai uwata ce ka batta ta yi zamanta, domin tare kuka haɗu kuka haife ni, tare na ganku, da haka ni zan tattare nawa ina wa in yi gaba, ko ba haka ba? Da haka ka yi haƙuri ku ci gaba da rayuwarku.
Me abin sha'awa gare ka? Ga ka ƙato, sakare shashasha mara wayo, saboda mace ka bar addininka, ka bar gargajiyarka, ka shiga wani musulunci saboda mace, sakare wawa. Ka bani kunya.
Baban barka dai.
Don ubanka. An ce daman kai ka musuluntar da shi.
Ni?
Kai ne. Ban yi mamaki ba, domin duk abin da ƙozo yake yi da shawarar ka yake yi. Kai ma ka musulunta?
Eh mana, sunana ma Yusuf.
Kai, ban yi mamaki ba, saboda a goyi aka kawo ka ba a san ubanka ba.
A'a ba, kaska ɗan zina ne?
Ɗan zina ne, waye ubansa? Ya san ubansa?
Me ya ci? Ai rashin uba a garin Dungu ado ne, ni karrama ni ma yi. A nawa ne ba mu da ba su da uba ana? Ai da a ce ba mu san asalin wasu ba, shine za a zo ana mana wani fanka ba. To mun san asalin kowa a garin nan. Ai da a ce baka da uwa, gwara a ce baka da uba. Kuma a tarihi ya nuna cewa a garin Dungu rashin uba ai ado ne, ni dan zina ne cikakke. A gaya wa kowa a sa lasifika.
Don ubanka ne kake gaya magana! Ni kake gaya magana don ubanka. Ka je ka ɗauko uwar taka. Ka ɗauko uwar taka don ubanka.
Kai kaska, kai ladabi fa, ubana ne.
Don ubanka, ɗauko uwar taka.
Alhamdulillah, na samu kyautar ₦200,000.
200,000? Ta yaya ka samu?
Ku dakata, ku dakata. Ta hanyar gayyato mutane da nake manhajar Cash Pay sa kuɗi sai data.
Cash Pay?
Kuma ku gayyato mutane da dama domin samun kuɗaɗe masu yawa. Manhajar Cash Pay tana da ƙarfin network da tsare-tsare masu inganci. A manhajar Cash Pay za ka samu data 1 gig akan ₦250, za ka samu 2 gig akan ₦550, haka kuma za ka samu 5 gig akan ₦1,200 kacal.
Data ba za a ji daɗin amfani da ita ba idan gangar jiki babu lafiya. Ƙwararren masanin itatuwa na tsirrai kan magungunan gargajiya wanda ya kafa cibiyar Kashful Alil.
Kuma ambassador na Cash Pay Dr. Abdullahi Yunusa Umar.
Yana samar da ingantattun magungunan habal kan matsaloli daban-daban kamar rashin haihuwa, ciwon ƙoda, ciwon hanta, cututtuka masu karya garkuwar jiki da sauran matsalolin lafiya.
Wani abun burgewa da manhajar Cash Pay suka zo da shi shine USSD code, wanda zai baka dama ka sayi kati ko data ba tare da ka shiga cikin application ɗinsu ba.
*347*122# shine USSD code na Cash Pay Shop.
Ku garzaya Play Store ko App Store ku sauke manhajar Cash Pay Shop.
A ko'ina kuke a faɗin duniya, magungunan cibiyar Kashful Alil za su riske ku cikin aminci. Ku dai kawai ku tuntuɓe mu a lambobinmu.
Salamu alaikum. A'a.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa.
Yana gan kun yi jingun jingun.
Ko karya ba mu yi ba Alhaji, muna jiran ka. Domin mun gaji da kalan shan kalolin ti ɗin nan, mun rasa ma me za mu yi.
Wallahi kamar kun sani, ni ma duk na gaji da waɗannan ganyayen shayi. Shi yasa zo muku da sabon ganyen shayi na kamfanin Imarati.
Alhaji, za a sami Imara Club tea mai ɗanɗanon kanumfari?
Mai ƙanshin kanumfari a gana ki.
Daddy, akwai Imara Club and Ginger?
Kanumfari da citta. Yawwa, gana ki.
Daddy, akwai Imara hibiscus tea?
Yawwa, gana ka. Da ƙanshin da mama na ga mai mint.
Ka ce kowane kala suna da shi.
Wallahi da gani ko kin ganin nan Imarati mai ƙanshin habis. Imarati.
Mai ƙanshin daɗi.
Imarati mai ƙanshin daɗi. Muna nan a kasuwar Singa, shago mai lamba B3, gidan ɗan Gongola, Kano.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Ajiya, gaskiya ba wannan magana. Ga mai POS nan.
Dan Allah ka yi haƙuri tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Kar fa kai da renu wayo ne sai kaga alert fa. Kar kai da fa.
Kaga tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar bana so.
Ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah.
Wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi halbawa, na yi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki zaki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya ya zo. Na gode.
Hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Jin data ce wannan.
Doro Soap.
Ba daɗi ba.
Shi sanya sai ga mutum yana ta doro a wurina. In ka ce baka da data, shi ya sanya da ke ga musu.
Wani abin burgewa game da application ɗin Dorosop shine irin yadda suka fito mana da hanya mafi sauƙi wajen siyan data ko da datar da ke cikin wayarka ta ƙare. Kawai ka danna *347*291# a sauƙaƙe za ka siya data domin ci gaba da hulɗoɗinka na yau da kullum. Ku garzaya Play Store ko Apple Store domin sauke manhajar Dorosop Data. Dorosop Data, datar fita kunya.
Hande inna. Kuna hanya yanzu haka? Aha, to Ubangiji Allah ya kawo ku lafiya. Allah ya tsare hanya. Ki ce yau zan gan ku, inna. To Allah ya tsare, sai kun ƙaraso.
Inna ce za ta zo?
Eh, hada abbana.
A a a a, lallai yau muna da manyan baƙi. Bari na je na fara shirin tarban su.
Yanzu kai ka koma Khalid ko?
Eh mana.
Kai kuma Yusuf ko?
Haka dai.
Ai shi Yusuf sunan kawai ya sake, amma bai daina duk abin da muke yi ba. Amma ƙwaso dai ya bani mamaki da ya kwana biyu bai sha barasa ba.
Wai Gwaso, ina hankalin ka ya tafi ne? An ce har baba hantsi sai da ciwon zuciya kama shi.
Joji.
Gwaso.
Ka ƙyale ni?
Ni dai ba zan ƙyale ka ba, Gwaso. Saboda ka kama hanyar bata. Kuma ina tsorace maka abu da zai same ka nan gaba idan dodo ya fusata.
Joji.
Gwaso.
Ka fita a layina.
Joji, ka fa iya bakinka.
Ni fa ba zan yi shiru ba. Idan har kai za ka yi biye masa saboda akan mace. Mace.
Joji.
Gosau.
Ya ishe ka haka.
Abin fiya min zafi ne a zuciyata, Gosau. Wai me aka yi godiya da har za ka fara sallah a kanta? Gaskiya wannan yarinyar ta kawo mana masifa. Mutuniyar banza, yar mutumin banza. Ta kawo mana masifa a garin Dungu.
Kai Joje, ka fa yi shiru, ka fa san halin mutumin.
Ba zan shiru ba, saboda ya mun dawo da shi kan hanya.
Kai Joje, yau kwananka ya ƙare.
Ya sake cewa, ya ma'aikin Allah, kai min nasiha. Ma'aikin Allah ya sake ce masa, kar ka fushi. Haka ya ci gaba da maimaita masa, kar ka fushi har sau uku.
Allah ya taimake ka. Kar ka saki. Kaska. Kusau. Igaban bakur nan.
Anya kai ne kuwa?
Ni ne mana. Me ka gani? Mu je kawai.
Joje, anya wannan ƙoso ne kuwa?
Ni zan gaya maka, Shi ne ko ba shi ne? Ko da ya haƙe ni. Da ƙyar nake numfashi. Kawai jira nake in saƙon hannunsa. Zan bi shi in ji dalilin da ya sa ya fasa dukana.
Ana da hankali kuwa, ko duk wani dukan kake so ne? Joji, abin nan ya bani mamaki. So bai taɓa ɗaga hannu ya soke ba.
Na rantse da kabarin shamuwa sai na bi shi.
Kai Joje, ina raba ka fa, Oso fa, rap rap, wanda bai da hankali wallahi. Ai yanda ya fusata shi, ya riƙe shi a haƙuran nan. To yanzu idan ya riƙe shi, na san babu wanda zai ƙara ƙwacen Joji a hannun Ƙoso. Kai Joje!
Ikon Allah. Ishatu, an kai wa babban shi na nashi?
Eh, an kai mai nashi, yana waje.
Allah sarki. Ya muka same ku, Shatu?
Lafiya ƙalau, inna.
Masha Allah. Shatu, ya nake ganin ki haka kamar kina cikin damuwa?
A'a inna. Iya nasarar da na samu a cikin gidan nan ma ta isa ta saka ni farin ciki. Musamman idan na ji ana sallama sannan kuma ana alhamdulillah. Ganiyar jin daɗin ma shine idan na ji ana karanta Alƙur'ani. Yanzu da yawa tukwanen da ake dafa barasa ma duk an rushe su, an zubar da su.
Kyau.
‘Ya'ya sun koyi girmama iyayensu kamar yadda Allah ya faɗa. Inna, ba fa a iya gidan nan abin yake faruwa ba. Har da sauran mutanen da ke zagaye da mu a cikin garin Dungu da ƙauyukan da ke zagaye da garin Dungu. Kin ga iya wannan kaɗai ya ishe ni in ji daɗi a cikin rayuwata.
Haka ne, Shatu. Amma idan har kina cikin matsala ko wata damuwa, ya kamata kar ki ɓoye min, ki faɗa min.
A'a inna, ba komai.
Ko dai mijin naki yana ƙuntata miki ne?
Inna, mijina mutumin kirki ne kuma yana kyautata min. Sannan na ilmantar da shi iya abin da na sani dangane da adalci a addinin Musulunci. Kuma yana kamanta adalci a tsakaninmu. Sannan abin da za mu ci ma inna, sai abin da muka zaɓa shi za mu girka mu dafa mu ci a cikin gidan nan. Haka kuma ko me muke so a cikin gidan nan inna, shi muke dafawa mu ci.
To Shatu, ba gashi na ga zahiri ba.
Sannan kuma muna zaune lafiya da kowa da yake cikin gidan nan inna.
To Shatu, amma dai abin da nake so da ke Shatu, don Allah don Annabi kar ki kasance kina yin tunanin Aminu. Ki cire Aminu a ranki, kin ji?
Inna, ni na san cewa ba zan taɓa iya cire tunanin Aminu a cikin raina ba, kamar yadda shi ma ba zai iya cire tunanina a cikin ransa ba.
Shatu, don Allah don Annabi, ki manta da maganan Aminu. Aminu da kike gani yanzu haka yana can yana harkokin shi, wataƙila ma ya manta da ke ya shiga nashi harkokin. Ke ma ki cire shi a ranki, kin ji?
Shikenan inna, insha Allahu zan yi ƙoƙarin haka.
Allah ya miki albarka, Shatu.
Amin inna.
Ubangiji ya ba ku zaman lafiya a gidan nan.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa rayuwarku ta ɗore a haka, kin ji? Ki ci gaba da haƙuri.
Amin inna.
Yawwa, ina so kullum in ganki Shatu a cikin farin ciki. Kin ji ko?
Ni kaina fa Kusau, ka bani mamaki. Ka bani mamaki kwata-kwata, ko duk cikin shirin ne baka son kowa ya sani?
To ai Kaska, idan har ina so saƙo ya je wa Godiya cewar na canza kuma ta yadda na canza, dole sai na bi tsarin koyarwar addininsu na Musulunci.
Wace koyarwa?
Irin koyarwar da malam yake mana mana. Ai abin da yasa ba za ka gane ba, kai ka sha giyar ka kayi mankas kana baccin asara, malam duk yake koya mana karatu akan haƙuri da juriya da kau da kai akan duk wanda ya ci mutuncin mutum. Shi yasa da bi tsarin.
Kuma da kake yafi rashin kunyar da irin wadda Jauje yake ma, har ka daga hannu fa za ka dake shi, sai na ga ka fasa.
To ai shi ne daidai. Me?
Ga su Jauje can daga dagi sun to. Wataƙila sun zo ne da irin takalar da suka yi ma ka ƙyale su. Gani suke da ka ƙyale su cewa kamar ka gaza.
Ba su su zo mana, mu ji da me suka zo. Daidai nake da su.
So, yau ka ba mu mamaki, ka bar mu cikin ruɗu. Duk da dai ni aka so a fayin albasa, aka fasa ba tare da na yi wata addu'a ba.
Yanzu ka biyo ni ne, kana so in aiwatar da abin da na fasa?
A'a, so nake na ji dalili me yasa ka fasa duka.
Jiya a makaranta, malam ya gaya mana wani karatu cewa annabin da Allah ya aiko ya umarce mu dukkan musulmi da su daina fushi da yawan faɗa a tsakaninsu, kuma mu kasance masu haƙuri idan an ci mutuncinmu. Tun jiya da na ji wannan karatu daga bakin shugaba Annabi Muhammadu, na yanke shawarar ba zan ƙara zalunci da cutar ɗan adam ba. Amma fa idan mutum ya yadda ya ci mutunci na, ba zan ƙyale shi ba.
Abin mamaki, jarumi uban jarumai, kana ɗaga hannu na ga Joji a yashi a ƙasa ya yi doguwar suma. Amma da ka fasa sai ji kana mashi gargaɗi da kada ya ƙara. Me ke faruwa ne?
Ƙwarai da gaske Gadagi, daga yau ba zan ƙara taɓa wani ba ko in zalunce sa. Ko ni idan an mun cin mutuncin zan yi haƙuri in kau da kai, amma fa in ba a wuce gona da iri ba.
Oso, kai ne kake faɗin sai an taɓa ka tukun za ka taɓa wani?
Yanzu a cikin karatun musulmai akwai koyarwa haƙuri da hana fishi? Sannan suna koyar da haƙuri da daina zalunci?
Akwai abin da ya fi haka ma na sa a kyautata wa juna a Musulunci. Ba zan iya tuna sauran ba ne gaba ɗaya.
Yanzu karatun da musulmai suke koyarwa ne ya sa ka fasa duka na?
Za ka zama musulmi?
Ina tare da kai Joji. Duk addinin da zai sa Ƙosau ya daina duka, to wannan addinin gaskiya ne.
Gadagi, za ka zama musulmi?
Zan musulunta yau.
Ni ma haka.
Kash! Kai Kaska, mene wani kash? Ku je ƙofar gidan malam, za ku same shi.
Ba ɓata lokaci, zo mu je Gadagi.
Ku je ƙofar gidan malam.
Lamari ya ɓaci, mu muna yin na ƙarya, gashi ƙaryar ta jawo wasu za su shiga na gaskiya.
Ko ma me zai faru ya faru Kaska, ba zan yadda shirina ya ɓaci ba. Ni dai kawai burina na mallaki Godiya.
Yanzu idan Baba Hantsi ya ji wannan magana, me zai ci da lamarin nan?
Mu je.
Sana'ar
Maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri, da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
A jimana fita za ka yi, shi wannan kuma wa zai biya?
Kash, ka ji matsalar ai. Ni ne da kuɗin, amma kuma ita ce da intanet ɗin. Da hotspot ɗinta nake amfani.
To kai me yasa ba za ka yi sayan datar da kanka ba?
Ni tura mata kuɗi nake kawai tana saka mana data.
Da Arewa Global take amfani.
Arewa Global? Ina koji tana yawan faɗin sunan Arewa Global.
Haba malam, ya zaka kashe min kasuwa dan Allah?
Ok, wallahi yau Allah ya kama ki. Yanzu zan sauke Arewa Global, data sai dai ni ma na baki.
Kaga abin da ka ja mun ko?
Sannan za ku samu katin kira, katin wuta, za ku iya recharging cable ɗinku kamar DSTV, GoTV da StarTime. Za ku iya duba sakamakon jarabawar ku kamar WAEC, NECO da sauransu. Za ku samu data mai inganci ga rahusa.
Arewa Global muna da API documentation.
Ga masu application ne data, za ku iya sara a wurinmu domin samun riba.
Za ku samu katin Smile Voice da Alpha Cola.
Ratel da kuma Kirani.
Ku garzaya Play Store ko App Store
domin ku sauke manhajar Arewa Global.
Ya kwariya. Salamu alaikum. A, salamu alaikum. Da Allah dan dafa mai mota ne da Allah. Allah ku Allah ku.
Kawai ka ba su haƙƙin su, su je su nemi magani.
Ina ruwanku? Kai, kawun Lagos na gane ka. Billahi allazi la ilaha illa
Yawa, ya aka? Mu je gareji.
Mu je Haƙƙin mu.
Haƙƙin mu. Da wani irin mai kake amfani ne?
Tura a guji oil.
Shine matsalar da ta haifan maka kenan, motar ka take hayaki.
A to injiniya, da wani mai ya dace in yi amfani?
Sahal.
Eh, shakka babu, lafiyar inji shine kwanciyar hankalin kowane mai abin hawa. Ina masu motoci manya da ƙanana, kai har ma da motocin noma da na ɗiban kaya. Masu adaidaita sahu ga naku.
Tun da kuka sa mun man Sahal, Kai mun juye mashin ɗina yayi laushi ga tun kafin 12 rana na haɗa balas.
Sahal Lubricant, masu janareta, masu aski domin kilifa, masu babur mai kafa biyu, masu keken ɗinki da sauran masu amfani da man juye kawai. Ku yi amfani da man juye na Sahal Lubricant, shine yafi kowanne inganci. Yana wanke tsatsar inji da dattin inji, yayi fes kuma ya ƙara wa inji laushi. Ofis ɗinmu yana namba 40 Kuta Abdullahi Road a Farm Center, muna kallon Bristol Palace Hotel. Muna da 'yan delivery kuma manyan diloli da ƙanana. Za ku iya tuntuɓar waɗannan lambobi domin kasuwanci. Sahal Lubricant shine man juye da yayi daidai da wannan zamani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya a tafarki na addinin Musulunci da kuma tsari na zamani. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Allah ya ɗaga darajar mu a ɓangaren ba da magungunan gargajiya a nahiyar Afirka. Wannan cibiya tamu ta Alhikima, Allah ya sa mana albarka, inna al'umma da dama idan suka yi amfani da maganinmu, Allah yake ba su lafiya cikin izininsa da kuma yardarsa. Cibiyar Alhikima mun shahara ne a ɓangaren ba wa mutane magunguna na gargajiya. Magungunan da ake samo su daga itatuttuwa da kuma sassaƙe waɗanda aka gaje su a karantarwa addinin Musulunci, kuma muka gaje su a gurin iyayenmu da kakanni. Itatuttuwan da suka dace da koyarwar likitanci na zamani, wanda muke ba da maganin akan ilimi na addini da kuma ilimi na zamani. Da wannan nake kira ga al'umma a duk inda suke a faɗin duniya, idan kana da cuta ko jinya ko larura wacce kake buƙatar magunguna na addinin Musulunci ko kuma kake buƙatar magunguna na gargajiya a kanta, to ka zo cibiyar Alhikima, inda za ka same ni ni da kaina a birnin Kano, a kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite a birnin Kano, domin mu tattauna da kai in baka magani na gargajiya akan jinyarka da larurarka. Ga wanda kuma ba za su samu damar zuwa ba, za su iya yin magana da ni ta manhajar WhatsApp a duk inda suke a faɗin duniya. Zan saurari matsalolinka, zan kuma baka magani da izinin Allah. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da sa albarka cikin hannuna. Allah ka sa albarka cikin magungunanmu, ka ci gaba da dafa mana duk wanda muka ba wa magani, Allah ka rubuta ka sa mu ne sanadin warakarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Duk da dai iyaye dole ne, dole a yi kukan rabuwa da su. Amma a nan gidan duk wata soyayya da ke buƙata za ki samu. Domin kuwa ana mutunta ki kuma suna ganin darajarki da kimarki.
Godiya. A duk sanda na ga iyayena, abu ɗaya tak nake tunawa. Ina tuna cewa mu biyu Allah ya ba su, daga ni sai yayana, amma yanzu babu kowa a gabansu. Idan na ga yanda mutane ake wasa da dariya a cikin gidan nan, ina jin wani iri idan na tuna cewa abbana da ya fita, inna ita kaɗai take ragewa a gidan.
To ina yayan naki?
Allah ya mai rasuwa.
Allah sarki. Garin yaya?
Kashe shi aka yi.
Kisa? A ina garin yaya kuma?
'Yan ta'adda ne suka kama su, suka kashe shi.
Wayyo Allah na, wa'innan mutane akwai azzalumai. Kunan garin kullum cikin ɗari-ɗari muke da shirin ko ta kwana muke. Sun shiga garuruwan makwabta da dama sun yi ɓanna, amma mu dai nan ba su taɓa shigowa ba.
Allah ya raba mu da wannan azzaluman, Godiya.
To amma shi yayan naki a sun ba suka kashe shi?
A'a, mu ma ba sun ba suka shiga ba, a wani wurin suka kama su.
Shi da wa kuma?
Shi da abokin shi.
Tare aka kashe su kenan?
Ba su duka suka kashe ba, shi abokin nashi ya tsira.
To amma shi yana ina?
Yana garinsu. Kin ga Godiya, Ki bar waɗannan tambayoyin haka. Kar mu zo inda ba zan iya amsa miki tambayar ki ba. Kar abin ya kai inda ba ma zan iya baki amsa ba kwata-kwata. Ya isa haka. Dan Allah.
To, shikenan. Allah ya ji ƙanshi.
Amin ya Allah.
To kaga fa bani da lambar ta ba. Bari in kira ta.
Haka ne. A, ga ni yaro can ma ɗan gidan ne. Kai zo mana. Me ma sunanka?
Abdulhadi.
Abdulhadi kuma?
Ka ji fa mutane duk garin nan kowa canza sunaye yake. Ba kai ne Gorama ba?
Ni ba sunana Ƙorama ba, na canza sunana Abdulhadi. Ba na son Ƙoraman nan.
Kana da gaskiya Abdulhadi. Je ka gida ka kira mun Godiya ka ce na zo. Ka san ni kuwa?
Eh, na san ka, ba kai ne Ƙosau ba?
Oh, ni ma yanzu na canza. Sunana Khalid. Ashe ma baka san ni ba to. Je ka kira ta.
To.
Kai Kowa ya karɓa fa.
Khalid. Kowa ya karɓa.
Wato amma kai
sai na ji wani bambar kwai wai Khalid.
Tarka shi. Laska.
Ƙosau.
Sa'ad ne ya zo ya ce wai Ƙusau yana kirana. Wai har cewa shi sunan shi ba Ƙusau, sunan shi wai Khalid.
Amma me yasa baki je ba? Kika dawo na ai da kin wuce wurinsa ko?
Ni fa ba na faɗa mishi nan zuwa.
Amma na ga kamar ranki a ɓace.
Ba zan ɓoye miki ba, maganar gaskiya ni ba zan iya wannan shirin nama ba. Gwamma tun wani na faɗa ma Ƙusau ba zan iya aurensa ba. Kada ya saka rai, rayuka su ɓaci. Gwamma tun wuri ya sani ba zan aure sa ba. Kuma ba na son sa, kuma ba zan taɓa son sa ba.
Shukuriya, tsaya ki ji. Godiya, tsaya ki. Godiya, dan Allah ki tsaya mana.
Ba zan iya ba fa, ki koma ɗaki. Wallahi ba na son shi, na tsane shi.
Shikenan shirinmu ya lalace.
Wai dama ka iya murmushi? Kai ka ga yadda kai wani kyau.
To ba dole ba, tunda na rage fushi, ai dole in aro murmushi ko don in faranta wa Godiya.
Kai, ya na ga ta sha kunu ne?
Kaska, ai ko akwai matsala. Godiya, me yake faruwa ne na ga fuskar ki amurtuke?
Na zo ne na faɗa maka gaskiya, saboda na kasa jure abin da ke damuna Ƙoso a game da kai. Tun wuri ya kamata mu san me muke ciki.
Me za ki gaya min ne Godiya? Godiya, ba na so in ganki cikin fushi. Da na ganki a cikin wannan yanayin, Godiya, gara a wurga min garwashin wuta a cikin zuciyata. Ya fiye min sauƙi a rayuwa.
Allah sarki.
Ni kuma har ina marmarin haɗuwa da ki domin in gaya miki cewar ta sanadiyyata Jauje daga Dagi a yau sun karɓi addinin Musulunci.
Jauje daga Dagi da na sani na nan Dungu?
Eh mana.
Yanzu haka suna can gaban malam ana gaya musu suna biyawa.
Kuma a sanadinka?
Eh mana.
Karatun da na koya a wajen malam shi na biya musu, nan take ya shiga jikinsu, suka ji su lallai ba su da nutsuwa har sai sun shiga addini na Musulunci.
Amma wani irin karatu ne haka?
Akan saurin fushi da haƙuri da yafa laifi da sakayyar alkhairi ga wanda ya maka sharri.
Amma na ji daɗin wannan labarin naka, Ƙosau.
Madalla. Kaska, kaga abar yabo har ta fara murmushi ko? Ai fitowar da kika yi da na ga fuskar ki ba fara'a, sai da na ji gabana ya yanke ya faɗi.
Wallahi daga gida ne aka ɓata min rai, shi sa kaga na fito ina fushi.
Haba Godiya, ki daina saurin fushi. Kina musulma kina fushi, bayan kin san cewa Annabi ya gaya mana mu dinga haƙuri, mu dinga haƙuri. Duk mai haƙuri yana tare da Allah, kuma shi ne zai ga nasara a rayuwarsa. Fushi ba naki ba ne, Godiya.
Allah kuwa, Ƙosau?
Allah kuwa, ni ma yanzu na rage kuma na bi koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baki ji wata isa ba da malam yake bamu ta wani sahabi da ya zo ya zauna a gaban shugaba yake cewa, "Ya Rasulillahi, kai mini wa'azi." Kin san me manzan Allah ya ce masa? Fasbir, fasbir, ma'ana ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Sannan ya ce masa, kada ka yi fushi, kada ka yi fushi, domin shi fushi dangin hauka ne. Da haka Godiya, fushi ba namu ba ne in har mu musulmai ne na ƙwarai. Ko ke ba ku zo wajen daidai nan ba a karatun?
Alaikum. Yawa, sannun ku. Ummi, yaya? A, Amir, ya naga jikinka duk yayi laushi, lafiya dai?
Bacci ne. Yanzu ya taso daga bacci.
To yayi daidai, ai gwara da ai baccin ya huta.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Har sun riga ni zuwa su maka oyo kenan. Na shiga ɗaki ne kawai suna jin ƙarar mashin suka ruga da gudu.
Ai sun riga sun san ƙarar mashin ɗina. Daga sun ji zuwa na, na tabbata za su fito.
To ai na fi su sanin ƙarar mashin ɗin tunda tun kafin a haife su na san ƙarar mashin ɗin nan.
Haka ne. Ai shi kenan.
Abba, ina tsaraba ta?
Tsarabarki ga ta a leda, Ummi.
Ni ma ina ta.
Kai ma taka tana cikin leda duk gaba ɗaya.
To ni ma ina tawa.
Taki ba ta cikin ledan nan. Amma idan na yi wanka na fita, zan je na siyo miki taki ta musamman.
Shi kenan.
To Amir, mu je ciki ko?
Ni kaina na yi mamaki, Godiya, lokacin da na ɗaga hannu zan daki Jauje. Amma kawai sai na ji wata zuciyar ta ce kar ka fara, ka yi haƙuri.
Amma ka kyauta. Ni zan koma ciki.
Har za ki tafi, Godiya? Ban gaji da ganin ki ba, Godiya.
Kar ka damu, duk sanda ka sake zuwa za ka gani.
Ba matsala. Ga wayata, ki samun nan baki don mu dinga ado.
Ni ka san ban riƙe lambobin ba, amma in ka sake zuwa za a sa maka.
A gaida gida, Godiya. Ina son ki, Godiya. A hakan ma ni nake da godiya a wajen Godiya, domin a da ban isa ta bani lokaci har ta saurare ni kamar haka ba.
Ni fa ka fara bani mamaki ba.
Akan me ba?
Gaba ɗaya ka canza, kamar ba da kai muka shirya abu ba, amma komai kana yi ri kamar gaske.
Dole na burge ka, Kaska, domin ka fahimci cewa shirin na iya shirya shi. Kaska kenan. Ai akan Godiya dole na canza kala, na canza salo, saboda na samu Godiya.
To amma wai Ƙosau, yaushe ka koyi wannan karatun da kake wa Godiya?
Lokacin da kake baccin asara.
Hatta da idan ka fa sai da ya canja, Ƙosau.
Ba na son sa.
Allah, ba na son Ƙosau.
Iya kuka yi da shi?
Baba Shatu, ba na son shi.
Na sani, amma ai mun tsara yadda za mu yi. Kuma so mu je cikin ɗaki.
Duk wata munafurci ta ƙare a kanku. Ni fa gidan nan fa an fara ƙure ni.
Ke langa, kar ki kuskura ki haɗa ‘yata a cikin wannan abin, kuma duk abin da ya samu Godiya ba zan ƙyale ki ba. Kin san ni, kin san labari na sarai.
Haba yaya ta bawa, ai duk taurin kanta bata isa ta taɓa ki ko wani abu naki ba a cikin gidan nan.
Haba yaya, tun da muke da ke a gidan nan kin taɓa ji na yi magana a kanki? Ai sai da yarinyar nan ta shigo gidan nan na fara magana.
To me abun magana? Ha? Mijinmu yanzu da ya samu canji sanadiyar Shatu, a abin alfaharinmu ne. Gaba ɗaya fa ya canja ɗabi'unsa. Ga kyautatawa, ga fara'a, ga kula da mu da yake yi. Ai mu wannan ci gabanmu ne.
Gaskiya ne yaya, ai yanzu baban Godiya ya fi kula da mu fiye da da.
Amma ai ya fi santa a kanmu ko?
Ya fi santa? Ke lokacin da kika zo ba ya fi son ki ba, kuma yaushe ke ga alamun cewa ya fi santa? Idan ma so ne, ta cancanci ya so ta fiye da kowa a gidan nan. Ko ke har yanzu baki ji cewa ta an ƙaru da ita ba a gidan nan?
Me za a baka?
Yawwa, tuwo nake so miyar kuɓewa.
Tuwo?
Eh, da man shanu.
To.
Dan Audu, yar yayi ta sauka?
Ta sauka.
Kawo plate ɗaya.
Malam, a bani yar yayi. Yar yayi? Ta sauka. Yawwa. Yar yayi, yar yayi.
Malam, ni ma a kawo min yar yayin.
Yar yayi? An gama.
Wai mecece yar yayin nan?
Shinkafar Rufaida Rice. Kamfanin Rufaida Yogurt masu yin kayayyakin kwalam da makwalashe suka yi shinkafa yar yayi saboda ingancinta da kyawunta ake mata lakabi daga buhu sai tukunya.
Malam, ni ma a kawo
Yar yayi? An gama.
Malam, ya haka?
Ha? Ni ma yar yayi zan ci.
Kai. Ya dai?
Mu ma a kawo mana yar yayi.
Mu ma a kawo mana yar yayi.
Yar yayi?
Yar yayi.
Yar yayi?
Yar yayi.
Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi. Sabuwar shinkafar Rufaida Rice ba ta caɓewa, ga daɗi ga kuma auki. Ku dafa kaɗan ta cika tukunya. Ana samun ta a shagunan Rufaida da kuma shagunan sayar da kayayyakin abinci a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe mu a ofishinmu ko kuma lambobin wayoyinmu. Sabuwa yar yayi. Rufaida Rice.
Imara Black Tea, mai gida lalle ya samu ɗanɗano. Imara Black Tea natural shayi ne tun da na gano. Imara Black Tea na daban ne don na ƙara lafiya. Imara Black Tea bai da illa samsam ko guda ɗaya. Imara Black Tea yana kore dukkan wata damuwa. Ko 'ya'ya na shi suke sha baya sa su cutuwa.
Sannan ga mai ɗanɗanon strawberry.
Imara shayi.
Kuma ga mai ɗanɗanon zoɓo jama'ar gari.
Imara shayi.
Ga mai ɗanɗanon berries nan kowa ya ji.
Imara shayi.
Kuma ga mai ɗanɗanon lemon su masu ji.
Imara shayi.
Ga mai ɗanɗanon pineapple jama'a ku ji.
Imara shayi.
Kuma ga mai ɗanɗanon mango ku gwada ku ji.
Imara shayi.
Ganyen shayi. Ganyen shayin nan mai daɗi. Imara Black Tea dai mai daɗi ne. 'Yan waje ƙauye har 'yan birni ne. Ku sha shi breakfast wannan daidai ne.
Imarati mai ƙanshin daɗi.
Muna nan a kasuwar Singa, shago mai lamba B3, gidan ɗan Gongola, Kano.
Al'isan cibiya ce ta ba da magani, Islamic traditional mun zaga ko'ina.
Alhamdulillah rabbil alamin, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma sarkin maganin ƙasar Hausa na jihar Yobe. To alhamdulillah, a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan, cibiya ce wadda ta ƙware kan ba da ingantattun magunguna, sannan ta ƙware akan bincike akan kowace irin rashin lafiya. A yau za mu muku bayani akan matsalolin da suke faruwa na sanyin mara.
Sanyin mara wata cuta ce wadda take addabar al'umma a wannan zamani, wadda ta zama tamkar ruwan dare, wadda za ga yana sanyawa mata fitan farin ruwa, ƙaiƙayi ko kuma rashin ni'ima ko jin zafi lokacin kwanciya. Sannan wannan cibiya ta mun tanadi ingantaccen maganin ƙarin kuzari ga maza da kuma ƙarin ni'ima ga mata. Sannan muna da ingantaccen maganin iska. Don mai fama da matsala ta iska, ma'ana jinnul ashik ne ko bakin aljani, wadda za ga iya sanya wa mace yawan fushi, yawan ciwon kai da kuma yawan samun saɓani tsakaninta da mai gidanta, wadda za ka ga in suna tare kullum yawan faɗa da yawan fushi, amma in lokacin da ba su tare ne za ka ga kowa hankalinsa kwance kuma suna marmarin juna. Sannan a wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen maganin hepatitis B. Sannan a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan mun tana da ingantaccen maganin ciwon suga. Duk mai fama da matsala ta ciwon suga a kowace ƙasa yake, a kowanne gari yake, zai iya samun ingantaccen magani a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan, wadda insha Allah zai samu waraka kuma zai samu lafiya da izinin Allah. In dai kun zo za ku samu ingantaccen magani akan kowace irin rashin lafiya. Mun tare da ingantaccen magunguna kala-kala. Wannan shine ingantaccen maganin mu na sanyi. Wannan shine ingantaccen maganin mu na zafi, ma'ana hemorrhoid, ma'ana basir kenan. Sannan muna da ingantaccen magunguna kala daban-daban. Wannan shine ingantaccen maganin mu na ciwon jinnu, ma'ana jinnul ashik, da dukkanin nau'ikan da ya shafi matsalolin jinnu. A cibiyar mu ta Al-Ihsan muna da ingantaccen magunguna da dama, wadda insha Allah in dai kun zo wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen magungunan da suka dace da lafiyar ku.
Al'isan cibiya ce ta bada magani, Islamic traditional mun zaga ko'ina.
Ina ganin ya yi murmushi sai da na ji jikina ya yi sanyi. Na ce anya wannan ƙosau ne kuwa? Sannan da ya bani labarin Jauje da Gadagi sun musulunta a sanadiyyar shi. Na ce kai, na ce lallai wannan bai kamata na kore shi ba.
Lallai kin yi abin da ya dace, kuma na yaba da hankalinki.
Ba ki san waye Jauje da Gadagi ba ko? Duk wanda ya ji an ce sun musulunta sai ya yi mamaki, saboda shi Gadagi shi ne mai madodo wanka.
Allah.
Shi kuma Jauje jarumi ne, ba shi da tsoro ko kaɗan.
Alhamdulillahi. Kin ga yanzu da kin faɗa wa Khalid shirinmu, shi kenan da a yau zai koma bautar dodonsa. Su ma waɗannan sabbin da bin sa za su yi, ba za su musulunta ba.
To yaya zan yi ne Baba Shatu? Ba na son ƙosau, na tsane shi. Ba na son sa. Na faɗa miki ba zan iya rayuwa da shi ba.
Ki dai jira lokacin da kika ɗiban masa ya cika. Ba dai wata 3 kika bashi ba?
Ai kwanakin tafiya suke. Na faɗa miki idan har lokacin yayi ban auri ƙosau ba, Allah ba ƙaramin tashin hankali za ya lungu ba. Na hana shi shan barasa. Na hana shi cin zaluncin mutane. Na hana shi duk abubuwan da yake a baya. Ya zama mai sauƙin hali. Sai wani yaƙi baki yake yana ta wani murmushi. Amma kin san wani abu kuwa?
A'a.
Yau ban ji yana warin nan ba.
Allah ko?
Har matsawa kusa ne da shi, amma ban ji irin wancan warin ba.
Ta ina za ki je na wari? Ya fara tsarki da ruwa, ya daina shan barasa, ya daina duk wasu mugayen ayyuka da yake aikata. Ai dole ya zama tsarkakakke.
Ba na son sa Baba Shatu.
Ki dai daure mu kai ƙarshen lokacin da muka ɗibar masa.
Idan na ƙi aurensa ya fara doke-doke, za ki siya faɗan?
A'a, zan dai ɓoye ki ta yadda ba zai ganki ba ma ballantana ya dake ki.
Wannan karatun da ya mana shi ya ji hankalinmu, saboda in har akwai karatun da zai sa zuciyar Kosau ta yi sanyi irin haka har a takale shi, Ya yi niyyar duka ya fasa. To lalle wannan karatu zai taimaka al'umma a cikin garin nan sosai.
Ikon Allah.
Abin fa ya ba mu mamaki sosai, malam. Koso ne da murmushi har da dariya. Koso ne zai sati guda bai sha barasa ba. Duk abin da ya canza Koso, to akwai alamun gaskiya.
To alhamdulillah. Addinin Musulunci gaskiya ne. Domin duk wanda ya saurari abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukarwa da Annabi Muhammad, to zai ji zuciyar shi ta kaɗa, sannan kuma ta karkata zuwa gaskiya. Sai dai idan wani dalili zai sa ya ƙi karɓar gaskiya ko kuma ya girman kai. Amma hatta waɗanda ba musulmi ba, kamar yadda ya zuwa Ƙur'ani cewa idan suka ji ayoyin Allah, idanunsu suna cika da hawaye saboda jin gaskiya.
To, yanzu ku nake so in tambaye ku. Yanzu ku kun musulunta ne saboda Ƙosau ya muku karatu kun gamsu?
Kwarai da gaske.
Lalle addinin Musulunci gaskiya ne. In ban da gaskiyar addinin Musulunci, a ƙanƙanin lokaci babu abin da zai yaɗu a ƙanƙanin lokaci, babu tilas, babu dole, sai gaskiya. Musulunci ya yi.
Jauje ko? To ai ya kamata a canza ma suna. Wane suna kake so?
Ahmad.
Babban suna, Muhammad Ahmad. To daga yau Ahmad za a dinga kiranka.
Gaskiya ne.
Kai fa?
Akwai sunan wani Jafaru, makwabcina ne a gona. Ina so a bani sunansa.
To Ja'far sunan. Haka ake faɗa, Ja'far. To, daga yau sunanka Ja'far.
Lallai ya kamata 'yata Godiya ta jiyo wannan labari na abin alfahari. Ƙosau? Ƙosau ya zama abin alfahari a garin nan. Mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Ku sha a hankali, musamman ke Ummi, kar ku zo kuna tada mutane da cikin dare.
A'a, kin ga ki bar su su sha zaƙin su su more. Ba abin da zai same su.
Baba, ka sha wannan, yana da daɗi.
A'a Ummi, ki ba mamanki, ni bai dame ni ba, kin ji?
Mama, ajiye ko an jima za ki sha.
Ajiye min, sai dai in sha anjima. Ni yanzu na riga na ci abinci na ƙoshi. Ni da man zaƙi bai dame ni ba tunda na riga na saba da abinci da Dahir kori da Dahir spices, shikenan na yanzu ban damu da zaƙi ba. Abban Ummi, Allah dai ya saka maka da alkhairi. Wallahi wata sa'in har tausayi kake bani. Saboda yadda kake wahala. Kullum kana hanyar zuwa gona, mu muna kwance a nan gida. Haka za ka je daji ka kwana, mu kuma muna kwance a gida. Wata ran da daddare har kuka nake yi idan na tuno mu ga mu a kwance, kai kuma kana waje. Kana fafutukan nema mana halak.
Ni kuma ba ni da wani buri a rayuwata kamar na ga iyalaina a cikin farin ciki. Yanzu farin cikin da yaran nan suke ciki ya sa na manta duk wata wahala da na sha.
Allah sarki, to yaya gona?
Gona ta yi kyau Falmata, sai dai mu yi wa Allah kawai godiya. Shi yasa noma a nesa yake da daɗi, saboda an fi samun amfani mai kyau yadda ake so.
To alhamdulillah. Amma dai akwai inda suke kula maka da gonar ko?
Shi wanda nake sauka a gidansa, idan na je a hannunsa gonar take ai. Kuma wallahi mutum ne mai amana, sannan mutanen ƙauyen mutanen kirki ne gabaki ɗayansu. Babu rago ko mai matacciyar zuciya, shi yasa ba ma a tunanin za a je a saci kayan wani, kowa da gonarsa.
To Allah ya taimaka. Yanzu kuma sai yaushe za ka koma?
Yanzu ni da komawa gaskiya sai lokacin girbi.
So biyar fa kenan yanzu kana zuwa ƙauyen nan ko?
To ai Falmata, kowane zuwan da nashi amfanin.
Na farko kayi kwana 2, na biyu ma kayi kwana 2. Na uku kwana 1, na huɗu kwana 1, sai wannan zuwan ma kwana 1 kai.
Kin ga na farko sharar gona, na biyu huɗa da shuka, na uku zuba taki, na huɗu ban ƙasa. To kin ga kowane zuwan yana da nashi amfanin. Sai na biyar ɗin yanzu gewaya kenan da duba amfanin gona. Ai na faɗa miki wasu ma a can suke tarewa ga baki ɗaya.
To.
Ina zuwa. Amir, ku sha wannan ɗin ku ƙoshi kun ji? Ina fitowa. Kai. Gaskiya Ikenna shi ma wannan karen ya yi abin kirki. Wallahi ba abin da zan cewa da gayan nan sai dai addu'a. Wallahi ya bani mamaki. Ni ban ma ɗauka wallahi zai bani wannan kuɗaɗen har haka ba. Wallahi Ikenna ya yi abin arziki shi ma wannan lokaci.
Wannan jaka, wannan jaka, wannan jaka.
Yanzu dan Allah dan Annabi daga shigowata cikin ɗakin nan har kin biyo ni. Ba dama na ɗanyi wani motsi a cikin gidan nan. Karab sai kin zo kin ga me nake yi.
To me idan na biyo ka?
Laifi ne mana, nan ɗakin ki ne.
Wai me a cikin jakan nan ne?
Me yasa kika damu da sai kin san me a ciki?
A gani na abban Ummi ai da ni da kai duk ɗaya ne ko?
Kayan amana ne a cikin jakan nan, wani ne ya bani ajiya. Kuma ke kin san kayan amana ba abu ne na wasa ba. Shi yasa nake kula da su sosai.
To amma me yasa kake yawan duba jaka? Musamman idan kai tafiya ka da sai ka zo ka buɗe ka duba.
Saboda na tabbatar kayan amana suna nan yadda na tafi na bar su.
Abban Ummi, yanzu zargi na kenan kake, kana ganin kamar idan ka tafi zan taɓa kayan ko?
A'a Falmata. Kawai dai ni ɗin ne nake a tsorace saboda ina gudun kar a zo a tambayi ajiyar nan a same ta ba yadda aka bani ba.
To wai me a ciki da ba za ka faɗa min ba?
Falmata, na faɗa miki, na kuma faɗa miki, takardu ne na kadarori na magada. Sau nawa zan miki bayanin nan ne?
To wai me a ciki da baka ajiye a ɗaki baka kawo nan ɗakin? To amma gaskiya abban Ummi ya kamata ka mayar masu da kayansu.
Wakilin magadan ya kusa dawowa, abokina ne. Yana dawowa zan ɗauka na mayar musu da kayansu. Shikenan?
Ya dafi.
Yanzu gobe za ka tafi. Jiya yaya ta tashi. Shikenan za ku bar mu mu kaɗai kenan a gidan?
A ba haka ba ne Umma Saude. Ita Umma ai kwana 12 za ta yi ta dawo. Ni ne dai nake ga watakila zan iya kai ko wata 3 haka dai ko 4.
Na son samu dai in koma gidana. Amma Aminu, in ba za ka damu ba, in tafi can gidanmu na da Hamza. In ya so, in baba ta dawo sai ya dawo.
To Umma Saude, kin ga ko ai ba zai yiwu a bar gidan ba kowa ba ko?
Umma, da wannan fa. Dan yanzu idan aka bar gidan nan a rufe kwana 2 haka, za ki ga idan aka ba motsin mutane, to za a iya zuwa a yashe komai na gidan gabaki ɗaya. Kin ga ki ya kamata a ce kin yi haƙuri kin zauna a gidan nan.
Kai ina za ka?
Ni zan koma gida mana. Saboda kin ga wancan lokacin fa da muka zo muka zauna a nan, muka bar baba da sauran yara a gida, baba faɗa ya ta yi.
To shikenan, za mu zauna da Hamza mu biyu.
A Sadiq, kai ka zauna nan, zan kira baba, zan yi magana da shi. Shi Hamza ba zai iya dinga fita aiki shi kaɗai ba.
Yauwa, kira shi.
To, Aminu, Allah ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya bada sa'a.
Amin amin.
Ba zan so a ce yaya ta dawo kana nan. Ka ga irin farin cikin da za ta dawo da shi.
Ai ni din ma ranar da zan dawo ranar farin ciki ne, ranar murna ne. Dan har ma ƴar ƙwarya ƙwaryar biki za mu iya haɗawa.
To, Allah ya tsare Aminu. Allah ya bada sa'a.
Amin Umma Saude, na gode sosai.
Can sa.
Kai, ya haka?
Easy sa. Ai kai yanzu ka zama sai da a dinga lallaɓa ka.
Yaya, ina za ka je?
Ai horon aikin soja zai je.
Soja irin waɗanda suka kashe yaran Muktar da Ladidi. Ba su ba ko?
Ina za ka je?
Ciki zan shiga mana.
Ciki kuma wurin wa?
Zan je in gaida uwata kuma in jira in an gama tuwon dare in kwasa in tafi dandali.
Wai, na ji an ce za ka fara sallah ko?
Yanzu ma na yi ta yamma ce ko? Lallai kuwa na yi ta.
Wato har ma faɗa min kake yi, babu kunya ko tsoro ko?
Ai ka san ni ba zan iya ma ƙarya ba. Kuma ko kashe ni za a yi ba zan iya komawa turbar dodo ba.
Zo nan.
Wannan ubana kenan.
Ni uban Kamauje. Ni ma gwafar ubana.
Yanzu Jauje, idan ba barasa ka sha ta cika cikinka ba, da ya za ka yi wannan aikin?
Ashe dama ba shan barasa kuskure ne? Lalle musulunci ya yi daidai.
Kai da gidan nan har abada ba za ka ƙara shiga ba sai ka dawo cikinmu.
Baba, kai ma ya kamata ka ji karatun da na ji, tunda ni har na fi ka zafin rai na karɓa. Tabbas duk wanda ya ji karatun nan sai dai girman kai ya hana ya karɓa.
Tashi ka ɓace min da gani, ba kai ba gidan nan. Sai dai yunwa ta kashe ka, amma ba kai ba gidan nan, Jauje.
Shikenan baba, daman babba ya ce duk wanda ya samu matsala da gidansu ya je zai ba shi mafaka da kuma abinci mai kyau. Kuma ka san abincin gidansa ya fi na gidanmu.
Ka je, uwar ta kama idan kana so sai ta fito ta bi ka ku tafi.
Al-Isra Islamic.
Ban san me yasa gabana ke faɗuwa ba.
Ka daina wasuwasi cikin lamarin aurenka, don haka ka zo mu tafi idan har ka shirya.
Me zai hana na kashe aure na na fito na zo mai aure? Kaga abin nan da nake yi wallahi ba a san raina nake yin shi ba, ni kuma ba zan iya rabuwa da kai ba.
Ba zan yi auren wadda muka yi wannan rayuwar da ita ba. Ba zan ɓoye miki ba. Idan na aure ki ko ƙofar gida ba zan iya fita ba saboda tsoron me zai je dawo.
Amma dai ka fi kowa sanin cewar saboda ina son ka na aikata ni ma wannan abin da nake aikatawa ko?
Ba, ƙarya ne, wasa kawai kike yi.
Wasa kuma? Ya zan maka wasa da irin wannan magana?
Wani mara imani ne kai, anya zuciyarka akan imani kuwa? Ashe Jabir babu imani a zuciyarka? Ka jira makomaka, ka jira hukuncin da Allah zai maka.
Wai Mus'ab ya kawo Jabir police station. Wacce matsala ce za ta gagare su warwarewa tsakanin su har sai ta kai su ga police station?
Islam.
Islam.
Ai ni ban taɓa tunanin za ka iya haɗa ido da ni ba in dai har kana da kunya. Wallahi da farko na zaci kai mutumin kirki ne, ina danganta ka da sufaye, ashe mutumin banza ne wanda baya iya bambance halal da haram saboda tsabar butulci, saboda kai mutumin banza ne, mata ta za ka aura.
Akan me zai ce yana so na? Mutumin da bana tantance shi da abin wasan yara.
Kai baki, kan baki kawai tattaka ki a nan gurin. Idan kika sake samun baki a magana ta, sai na nuna miki yadda ake ladabtar da mara tarbiyya.
Wallahi da sai na gana maka azabar da ba za ka taɓa mantawa da ni ba.
Ke da Allah gafara. Ashe baki da kunya yarinyar nan?
Minti nawa da baka?
Ranke daɗe, minti 10 kika bani.
Yanzu ai minti 10 har ya wuce, ka ƙara da minti 1. Wuce mu je da Allah.
Ke! Ba inda za ka ji. Ke kuma fitsararriya har ma minti nawa kika bashi?
Ni ba fitsararriya bace ba. Duk abin da kika gani daga gare ni, to koya ne daga wajen wanda ba a bashi tarbiyya a gidansu ba. Sai dai idan ke ce biki ba wa ɗanki tarbiyya ta Garba, shi yasa bai ɗora ni akan wannan tarbiyyar ba, sai ya ɗora ni akan tarbiyyar da kika bashi ta jahilai.
Ke! Yawwa Allah ya miki albarka.